Wannan wasu ba tambayoyi ba ne dai, shawarwari suke bayarwa da kuma roƙon addu'a. Wannan bawan Allah ya ce, malam, idan za a koyar da wankan gawa, ina so a gwada da ni. To Allah saka da alheri. Kamar yadda ku sani, akwai abubuwan da za mu yi su practically a aikace, kamar likafani. Za mu zo da yadi na likafani, za mu yanka shi, kuma za mu jarraba wasu a basu haka, kamar jefa wani in ce yanka likafani don mu ga sun iya ko ba su iya ba. Yes, ya kamata mu yi. Da kuma wankan gawan, za mu zo da duk abin da ya kamata a wanke gawa insha Allah ta'ala. Ranar karatun a tsaye za mu yi shi. So nake mu zo kan gabar bi idinillah. So nake idan mun zo mun karanta dai ya zama mun iya, mun huta da shi. Yawwa, wannan kenan. Wannan bawan Allah ya ce, malam, da Allah, mu mata ne masu halattan wannan karatu. Wata 'yar uwarmu cikin masu halattan karatun ta yi mana wani aiki babba na zumunci a wajen wannan karatu. Don Allah malam, muna roƙonka da sauran 'yan uwa a saka ta a cikin addu'a da fatan Allah ya yi mata sakayya da aljannar firdausi. To wannan baiwa Allah da ta muku abin zumunci da abin alheri, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya bata lada akan abin da ta yi, kuma Allah sa ta tuno da mazan ma isu ma sai musu abin zumunci, don akwai mabukata su ma a cikinsu. Yawwa, tun da kaga matan da kansu sun rubuta takarda sun samu ne, ina jin. Wannan bawan Allah yake ce zuwa ga malam, dan Allah malam, muna yawa muna roƙonka dan Allah malam ka yi jan hankali ga gwamnatin jihar Kano, kamar yadda wannan gwamnati ta saba take ƙoƙarin tura mutane karatu zuwa ƙasashen waje. To don Allah malam, a yi wa gwamnatin nan magana ta rinka tunowa da ɗaliban Arabiya masu karatun addinin musulunci, su ma a rinka tura su ƙasashe don su je su koyo ilimin addini da sauran karatuka na addini, su zo su taimaka al'umma. Ya ce yana fatan gwamnati za ta duba wannan kira na ɗaliban Arabiya da sauran ilimi na addinin musulunci. Allah ƙara malam imani da lafiya da yawan arziki, Allah ya taimake mu. Wannan magana ce ta gaskiya, kuma waɗanda suke kusa da gwamnati ya kamata su gaya mata. Ni na sani muna kyautata wa shi wannan gwamnan zato, ba tsarkake shi aka yi ba, yana da shi ma nasa taɓargazar da yake yi daidai gwargwado, amma kuma yana da ayyukan alkhairi masu yawa, ko ba haka ba ne? So da ya kamata waɗanda suke kusa da shi su ba shi shawara, kuma ni ina da tabbas insha Allah wallahi zai karɓa. To amma ina gaya maka kai da ka rubuto takardar ni ba da alaka da gwamna, ban taɓa haɗuwa da shi ba, yawwa, kuma ba na haɗuwa da shi. To amma dai na san in na yi karatu wataƙila ya ji ko kuma 'yan saƙonsa su kai masa, a nan ma akwai wakilansa. So wannan takarda ta yi, kuma muna masa addu'a abin da yake yi na alheri Allah ya taimake shi, Allah ya sa masa a mizanin kyawawan ayyukansa, na kuskure kuma da yake Allah ya fi masa. Amma yana da kyau kamar yadda aka tura yara suke zuwa su je su yi karatun boko su dawo don su ciyar da jihar su gaba ko ƙasarsu, to yana da kyau kuma a tuna da yaranmu mahaddata ƙur'ani, yaranmu masu karatun addini, su ma a ba su dama su je su yi karatun, a samu yawan limamai a gari, a samu yawan malamai intellectuals, intelligence akan harkar addini, wayayyu, su je su waye a duniya su ga yadda ake bincike na ilimi, su dawo jiharsu. Kusan amfanin da 'yan arabiyar ma za su yi sai ya fi na 'yan bokon, saboda duk wanda ya je waje karanto Arabiya dole dai a ba shi masallacin juma'a ya yi huɗu ba ya karantar. Shi ko wanda ya je karanto bokon ne ya dawo, ba mamaki ma zai je gwamnatin Lagos zai ta yi wa aikin har ya mutu, ba mamaki ya koma Kaduna can zai je samu aiki har ya mutu, ko ba haka ba ne ba? So kaga waɗannan ɗin su ma suna da muhimmanci.
Bal ma su suka fi kowa muhimmanci. Kuma ana da kamfar malamai, ana da kamfar limamai, ana da kamfar ɗaliban ilimi. Yanzu da yawa akwai unguwannin da ko da Ramadan za a yi sallar tarawih sai an ta nemo limamai saboda ba mahaddata. So ashe akwai buƙatar gwamnati ta sa ido ta taimaki waɗannan mutane a agaza musu. Kuma ina ba da shawara ga wanda ya rubuta takardar nan, ka je duk inda ko irin kafafen watsa labarai ko irin wannan barka da hantsi da ake ko mai, ka je kai takardar ka lafiyayya a karanta. Kuma in akwai wani wakilin gwamnati, dan girman Allah ya ɗauki saƙon nan ya kai wa gwamna. Kuma ni na san Allah zai maka albarka ya kai gwamna in ka tura ɗalibai suka je suka karanto Quranic science, suka karanto hadisi, suka yi ilimi, aka samu manya-manyan malamai a Kano wayayyu wanda sun shiga duniya sun goge da gogaggun malamai, ba wanda suna zaune kurin a nan gida nan suke da kwafa ba, abin da yake gida kurin shine daidai, ba irin waɗannan ba. A tura su fita waje su yi karatu makarantu masu kyau waɗanda suke da aƙida ta ƙwarai. Wannan abin zai kyau ƙwarai, kuma kun san muna da buƙatar su. In ya dawo zai buɗe majalisi a unguwarsa ya karantar da mutane. Ga makarantun nan duk jami'o'i na ai akwai ɓangaren Islamic studies, akwai ɓangaren Arabic, to su kuma waye zai ina za su samu waɗanda za su taimaka musu? So ashe akwai buƙata. Duk da cewa fa a cikin waɗanda aka tura din akwai waɗanda aka tura su je su karanto Islamic din, ni na sani, sai dai kuma yawan su zaka iya cewa kamar babu ne. Kamar misalin an tura mutum 10 su je su karanto boko, to watakila sai ga mutum biyu ko uku watakila su kuma na arabiyan ne. So yana da kyau a waiwaice su. Wannan shawara ce mai kyau, kuma ni na goyi bayan ta ƙwarai da gaske. Kuma duk inda na samu dama, in Allah ya taimake ni wani taran gaba ta sa muka haɗu da gwamna a wani guri ko taro, insha Allah za mu isar da wannan saƙon. In kuma yanzu an ɗauka an kai masa, mun dai masa addu'a, Allah masa albarka. Yawa, ka a ce ko mun zo mun yi kaza kaza kaza, ko ba ka bari ba. Yawa. Allah ya ba da lafiya. Wannan bawan Allah yake cewa Allah ya jarrabe su da wata mahaifiyarsu da tana da wata ɗabi'a wanda ba daidai ba ce, kuma ba ta so a gaya mata gaskiya. Su kuma abun yana damun su. Idan suka batta ta ci gaba da wannan abun, to suna ganin cewa fa nan gaba za a ji kunya. To kuma in sun gaya mata kuma ba ta ɗauka, ba ta masu, to waya za su yi? Ba dole ba ne sai ku za ku gaya mata gaskiyar ai. In mahaifiyarku ne, watakila tana da tata mahaifiyar ko tana da ƙannanta wanda su yayye ya take a wajensu ba uwa ba. Kai in abin ya maka nauyi da yawa, to kar ku saba da mahaifiyarku akan rashin fahimta. Sai ku nemi na gaba da ita, ko ƙawayenta, ko ƙannanta, ko bafaninta, ko iyayenta in suna nan, sai ku je ku karanta musu matsalar da take da shi dalla dalla da adalci, tunda daman kowa ya san ba za ku yi uwarku kage ba. Ku yi musu bayani, ku ce dan Allah a taimaki mahaifiyarmu, a gaya mata wannan abun ba daidai ba ne. Yanzu an gaya muku misali, akwai baiwar Allah da Allah ya jarrabe ta, ita mutum mai kirki ce, mai addini ce, tana son addini, tana zuwa makaranta da hijabinta da niƙabi lokacin aurenta, amma Allah ya jarrabe ta da mahaifiyarta, ita kuma yawo take. An yi, an yi, an yi ta daina. Yara ƙanana sai su zo su ɗauke ta, yara ƙanana, kuma tana da 'ya'ya manya, kuma tana da 'yan mata. So duk wanda ya zo neman yarinyar sai a ce, a wallahi ta kirki ne, amma uwarta tana yawo. To kaga wannan malam akwai tashin hankali, akwai damuwa. Ayi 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 kuma ta daina, kuma ba za ta yi ba. Yau ta tafi yawo nan, wannan ya zo ya ɗauke ta, wannan gashi nan dai abubuwa. So wannan ibtila'i ne, jarrabawa ne, ana samun ɗaiɗaiku irin wani abubuwan suna faruwa. To ya za a yi? Sai a haɗa ta da manya waɗanda ya kamata su yi mata magana. Abin da ya kamata ku yi kenan. Kuma kar ku manta da yin addu'a ta musamman, Allah ya shiryar da ita, Allah ya ganar da ita. Dan in kun dai kun yi mata addu'a, insha Allah ta'ala, to za a samu dacewa. Wai wannan ya ce wai ya halatta idan kana bin mutum bashi sai bayan ya mutu ka ce ka yafe? Yi ƙwarai kuwa. Ni wannan magana har yanzu na kasa samun dalilinta. Wai a ce wai idan kana bin mutum bashi, wai in bayan ya mutu ne ka ce wai yafe, wai bai yafu ba. Kun gane abin da ake nufi? Ina bin Zaidu bashi, yana raye ban yafe masa, sai bayan ya mutu sai na tausaya masa, sai na ce kawai na yafe masa, wai bai yafu ba. Wannan ba haka ba ne. Me ya hana shi yafuwa? Hakkinka ne. Sai kaga ka yafe, shikenan ya yafu. Yawa, ko yana raye ko yana mace ka yafe masa, ya yafu. Wannan kuma akwai dalilai da yawa da suke nuna faruwar haka din. Shi kuma wannan cewa da Allah a taimake shi da addu'a, Allah ya jarrabe shi da wata yarinya mai shegen kuka.
Ya ce tana yawan kuka, ya ce ko magana ya mata kawai sai ta fashe da kuka, babu gaira babu dalili sai kuka, don Allah taimaka mu. To shi ma wannan da yana cikin ibtila'i ne. Amma al'ada suna faɗa wai cewa wai duk yaron da yake da yawan kuka wai zai ƙwaƙwalwa, wai haka suke faɗa. Wai fa ba aya na ja ba, ba hadisi ba. Yawa, a gargajiya ana faɗa wai yaro mai yawan kuka ko mai shagwaba, to insha Allah ta'ala kaga yayi ƙwaƙwalwa kuma nan gaba. To wai ina jin ban sani ba ko kuma dai tasliya ce, rarrashi ne iyaye suke yi wa wato mata masu renon 'ya'ya ko wani abu, Allahu alam. So muna fatan Allah ya yi maka, amma yana da kyau a bincika me ɗabi'arsa. Akwai likitoci da suna da alaka da sanin ɗabi'ar yaro, psychological wato problems na yaro. Za su zai maka tambayoyi, za su maka tambayoyi, ana masa kaza, yana kaza, lokaci kaza yana kaza, yana kaza, ta hanyar shawarwari suna bayarwa, kuma ana samun nasara ƙwarai ƙwarai da gaske. Me yasa yaro yake da yawan bacci, ko me yasa yaro yake da yawan mantuwa, ko me yasa yaro ya zama mafaɗaci a cikin yan uwansa ya fi kowa faɗa? To wannan ma duk suna iya ganewa me sababi, me dalili. Akwai wani za ga mugun kasalalle ne, kasalalle kasala, amma sauran yan uwansa ba haka ba ne. To akwai likitoci da sun san waɗannan abubuwan, za su tattauna da kai, za su baka shawara. Suna baka shawara a kai wannan matsala zuwa ga likita masani, shawara zai baka, ko bai baka ƙwayoyi ba, akwai abubuwan da ba su buƙatar magani, ana ainihin wato samun waraka kuma. Allah ya yaye maka, Allah ya taimake ka. Shi kuma wannan cewa da Allah mala taimaka min da addu'ar buɗewar ƙwaƙwalwa. Ya ce kuma malam da Allah shan zuma da shan zamzam da dabino yana da tasiri wajen buɗewar ƙwaƙwalwa ne da karatu? In suna da shi to yaya za a yi amfani da su? Wato ita ƙwaƙwalwa yadda masana ƙwaƙwalwa suka kasa ta kashi-kashi ce. Akwai kwakwalwar da take wato natural ƙwaƙwalwa ce, haka Allah ya ba wa mutum. Wani da ya ji abu yake riƙewa, yana gani ya gane. Za a zo a yi masa lecture ta awa 5, ana ta bayani, ana ta bayani, kuma ko biro a babu a hannunsa, amma in dai ya ji to ya zauna a kwakwalwarsa, kuma da za a tambaye shi kuma zai ba da ansa. Wani kuma gaskiya yana riƙe da takarda da biro, yana cewa what do you say sir, please repeat it again, yana dan daɗa rubuta. Wani kuma bai da buƙatar wallahi ko definition aka jawo ba sai ya maimaita mai ba, ya riƙe. Wani irin retentive memory, ƙwaƙwalwa ce wato mai riƙe abu nan da nan. Wannan ba ƙoƙarin mutum ne yake ba shi ba. Irin waɗanda ake cewa su ba sa karatu a jarrabawa, kuma bai zai ba, za a yi jarrabawa zai kwana yi baccinsa lafiya kalau, kuma da ya zo biro kurin zai ɗauka karkar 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 ya gama, kuma sai ya fi kowa ci. Akwai irin waɗannan amma ba su da yawa. So wannan za ku ga irin wannan kuma bala'in sakaci ne da su, ko ba ka ba ne? Bala'in sakaci, bala'in sakaci ne da su. Kuma ɗabi'a ta nuna cewa duk masu irin taɓe-taɓe ko masu ƙwaƙwalwa, ko ya iya gyaran kwamfuta, ko ya iya gyaran irin iPad, ko ya iya gyaran ɗan taɓa-taɓa ne, za ga to kuma yana da bala'in sakaci akan wani ɓangare, ɗabi'a su ce haka. So irin wannan wani gift ne da Allah yake ba wa mutane. Idan ka ce sai ka zama wannan to za ka wahal da kanka ne. Daban ne ka yadda, kamar yadda ka ga wani ya fi ka tsawo, ba yanda za ka ce dole sai ka iso shi tsawo, bare ka je ka ci gaba da yawan shan gwanda har ka iso shi, ko ba ka ba ne ba, ko kuma wani abu makamancin wannan. No, kowa ne ya fi ka fari, kowa ne ya fi ka kaza. Za ga wani yana da bacin rai, wani yana da fushi, wani yana da haƙuri, wani dogo ne, wani siriri ne, wani kakkaura, wani mai ƙiba, wani mai sauri, wani mai saiɓi, wani ya iya magana, wani bai iya magana ba, wani yana da haƙuri, wani yana da faɗa, wani gashi nan dai. Yanda Allah i bambanta ɗabi'un mutane haka kuma i bambanta ƙwaƙwalansu. To akwai kuma ƙwaƙwalwa wacce take muktasaba. Me muktasaba? Neman ta ake yi. Wannan da yawa yawan mutane ita ce suke da ita muktasaba. Ƙoƙarinka shi yake developing ɗinta. Kamar misalin wato dabba ne, in ka ba ta abinci ta ci ta ci ta ƙoshi, to za ta yi kyau, za ta yi ƙiba, in ka kai ta kasuwa za ta yi kuɗi. To haka ita ma wannan ƙwaƙwalwar, in ka bi hanyoyin da ake bi ana ciyar da ita gaba, kana takurawa kanka wajen yawan bincike, yawan karatu, yawan bincike, yawan karatu, to zai ga ƙwaƙwalwar tana riƙe abubuwa kuma tana aman ilimi. To akwai kuma ita ɗin da irin wannan ƙwaƙwalwar, in kuma baka yi ba to bara kuma ta yi ba. Idan ka yi ƙoƙarin haddacewa za ta haddace maka.
Idan kuma baka haddace ba, kuma dai baka haddace ba. Wannan ita ce ƙwaƙwalwa muktasaba. To wannan mafi rinjayen mutane ita suke da ita. Ƙwaƙwalwa ta uku ita ce ƙwaƙwalwar da take tana da wahalar sha'ani. Akwai ta, ita ma ɗaiɗaikun mutane suna da ita. Shi kuma wannan shi ba na farko ba ne, shi ba na biyu ba ne, shi na uku. Shi kuma duk abin da aka zo yana iya ganewa, amma gaskiya sai ya sha wahala ya gane. Zai riƙe ƙur'ani ne za a zo a bayar da hadda, duk abokanansa za a zo wannan haddar an bayar da kwana ɗaya biyu an haddace, amma wallahi shi sai ya sati bai haddace ba. Kuma wallahi ba wai baya karatun ba ne, yana yi, yayi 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 yayi, yana rufewa sai ga yadda kaga bai taɓa karantawa ba, ya nemi ta ya rasa. To kar ka damu, haka abin yake. To su kuma waɗannan suna da wani sirri, galiban masu irin wannan kwakwalwar su kuma in sun riƙe abu to kuma da wahala suke manta shi. Kafin su riƙe akwai wahala, amma kuma kafin su kubuce musu shi ma dai kuma me akwai wahala. To akwai mutanen da suna da wahalar ganewa, sai sun sha wahala. Yanzu in karatun jarrabawa ne, tun ranar da aka fara lecture ta first semester ranar farko, to bai zai yi bacci ba sai ya karance abin da aka koya musu. Yana yana maimaitawa, yana yana maimaitawa. In za a yi test yana tsorace, ya firgice, ita dubawa, ita dubawa. In an zo jarrabawa zai ɗauka bai ma taɓa yin karatun ba, izo itai itai, kuma da ƙyar zai lallaba ya ci jarrabawar. To shi ma akwai wannan. To shi ma kuma wannan wani nau'i ne na wato numu na ƙwaƙwalwar. Abin da nake nufi wato ci gaban kwakwalwar ba ta girma da wuri, ba ta karɓan sako da wuri, sai an yi ta cusa mata, an yi ta cusa mata, an yi ta cusa mata. Yanzu ko dabbobi ne, akwai akuya ko ragon da za ka yi ta bashi dusa ya daɗe yana ci, matsiyaci ba zai girma ba, ko ba gaba ne ba, ko bujimi ne sai ga ta kai wannan ba riba, yayi ta ci, yayi ta ci. Kuma ko a cikin mutane ma ba akwai kuma waɗanda jikinsu baya nuna godiyar Allah, a yi ta ci, a yi ta ci, amma mutum yadda ka san abin nan rami yake kaiwa. Akwai wani kuma wallahi ɗan kaɗan zai ci jikin yana nuna godiyar Allah, alhamdulillah. In ka gani za gan shi tuke ke ƙato a ƙoshe, kuma wallahi ba wani abu yake ci ba, jikin ne dai mai godiyar Allah kawai. To irin wannan ɗabi'un ya kamata mutum ya gane ya sani. Yanzu irin wannan masu ƙwaƙwalwar, akwai yaron da wani uban shi ya ɗauke sai kai su makaranta su yi hadda Ƙur'ani, sauran 'yan uwan da suka haddace shi bai haddace ba, ya kai su makarantar boko, duk sun ci jarabawa, shi ɗayan gogon naka babu, baya ganewa. A biya kuɗin makaranta ba zai ci jarabawa ba, an kai shi ta allo ba zai ci jarabawa ba, duk inda aka kai shi karatu baya iya riƙewa. Shine malami ya ce a kira masa uban. Da aka kira uban ya ce, Alhaji, ka ga yaron nan naka, ina jin haka Allah ya yi shi. Abin da ya kamata a yi shine ko dai ka nema masa fartanya ka tura shi gona ya je ta noma. Ƙwarai kuwa ba zai iya to karatun ba, ya je ta noma, haka Allah ya rubuta mai, ko ka dan buɗe masa wani dan shago ya je ya zauna kurum. Akwai wanda kaga wannan jarabawa waye da ne ko wallahi har ya mutu ba zai ci ta ba, in dai shi zai wallahi ba zai ci ba. Kuma suna nan da yawa, yayi ya faɗi, yayi ya faɗi, yayi ya faɗi, yayi ya faɗi. Ku ƙyale shi, ku nema masa wani faskare mai kyau a wani guri ya rinka yi, Allah sa albarka. Ba shi kenan ba, ba sana'a ba ne ba, ko dole sai yayi, ba zai iya yi ba. To wannan yana da kyau mutane su fahimta. So mu tsaya a tsakiya, wanda yake so kwakwalwarsa ta ci gaba, yi ƙoƙari wajen ciyar da ita gaba, yawan bincike, yawan haddace abu, yawan riƙewa, shikenan sai kwakwalwarka ta zama namiya mai karuwa. Wanda kuma ya kwakwalwarsa tana baya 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 riƙewa, to akwai buƙatar yawan muraja'a da kiyayewa. Kuma yana da kyau ni da kai mu san a wani group muke, a wani group muke. Ko a internet in ka je kai browsing ka ga kaman in ka duba brain haka, kashe-kashenta, rabe-rabenta, duk za su yi maka bayani. Shi wannan yake cewa, malam, ya halatta a sa ni a wasan Hausa da rinka rantsewa? A sa ka dai, gwanda dai a gyara lamirin. Ko ya halatta a sa ka a wasan Hausa ka rinka rantsewa? Kuma duk da abin da cewa kake rantsewar ba gaskiya ba ne, kawai ku ba ku iya tambaya ba. Kawai ka ce me hukuncin mutumin da zai shiga wasan kwaikwayo, a zo ana wasan kwaikwayo ta tafka rantsuwa kuma alhali ƙarya ne, shikenan. To wannan yanzu Allah sai an yi tambaya? Eh, ya za ka zo ka je ka rantse akan ƙarya kuma a ɗauke ka kana wallahi tallahi kuma ƙarya ne, shi ma sai an baka fatawa? Ka je ka rantse, za ka sha mamaki.
Wannan dan uwan addu'a yake nema daga ƙarshe zuwa ga malam, dan Allah malam muna fama da matsalar aljanu suna cutar da mu, idan dare yayi sai ka ji suna ta diran mana a saman ɗaki, suna firgita mu kuma suna fesa mana wuta. To wuta kuma Ustaz, kuma ga rashin lafiya da suke sa ni wani lokaci suna bayyana a wasu halittun daban-daban, kuma su zama ko kuma su zama tsuntsaye idan ana tafiya suna bi na. Don haka nake neman ka taimaka min da addu'a da kuma sauran ɗalibai su taimaka min da addu'a akan Allah ya yaye min da ni da iyalaina. Allah ya taimaki malam ya ƙara ma lafiya daga ɗalibanka. To fa kun ji, ba abin mamaki malam, ba abin mamaki in dai aljanu ne kaɗan daga aikinsu ne. Kuma na gaya muku jarabawa ce, Allah yakan iya jarraba. Yanzu wannan ɗan uwanmu ne yana cikin wannan yanayi, yanzu ba mamaki yau da daddare ba zai yi bacci ba. Aljanun nan fa malam muna tare da su. Akwai to ba lokaci, abubuwan suna da yawa. Akwai littafai da yawa akai akan harkar aljanu. Akwai littafi mai kyau da Ibn Taymiyyah yayi akan harkar aljanu. Wato za ka yi mamaki in aka gaya ma abin da suke. Duk inda muke suna tare da mu, akwai na kirki akwai na banza. Yanzu ɗin nan muna nan ɗin nan suna nan suna tare da mu, suna jin abin da ake. Na kirkin su ne in ka zo wucewa tun da kai ma ka ganin su sai su kauce maka. Na banzan sai ya bar kafarsa a miƙe, in ka taka shi ya cafke kafar. To kuma aljanu suna rikida tabbas. Aljani zai iya zama kyankyaso, zai iya zama biri, zai iya zama kunama, zai iya zama kare, zai iya zama kaza da sauransu. Akwai wani abin da zaka gan shi da daddare bai kamata ka gan shi a wannan wurin ba, wataƙila kuma aljani ne. Kwanan nan wata mata take mun tambaya, ta gamu da larura. Na ce me ya faru? Ta ce eh gaskiya abin da ya faru da daddare ne ta fita, irin fita haka kama ruwa, tana fita tana buɗe ƙofarta sai ta ga wata akuya, kuma gidansu ba akuya. Akuya ta gani a tsakar gida, kafafuwanta tun daga ƙasa har saman kwano. Akuya kuma tana ganin ta ta yi firgita, ta yi addu'a, sai kuma ta zama ko tsuntsuwa ne ta zama, sai ta hau kan kwano kuma babba ba ta ganin ƙarshenta. Ta ce to tun daga nan ta samu matsala. Akwai wani irin wadda suke zagaya suna tashin mutane da azumi ɗin nan, a tashi a yi ƙarfe 3, masu ɗan kwale-kwalen kwanuka ɗin nan da abinan, a tashi a sha ruwa lokaci ya yi, a tashi a sha ruwa lokaci, masu zazzagayawa a ƙauyuka an fi samun su, a nan birni ba a fi samu, amma daidai kowa na samu. To wannan azumin nake hira da wani nake tambaya, nake cewa yanzu kai da kake yawan fitan nan baka taba gamuwa da wani abu na damuwa ba? Zai ce gaskiya ina gamuwa da shi abun mamaki da yawa. Ya ce wasu ba zan iya faɗa ba malam, amma dai an ce min na rinka addu'a zan faɗa. Na ce me ka fi taɓa gamuwa da shi ya fi damun ka? Ya ce eh gaskiya abin da na fi gamuwa da shi ya ban damuwa shine wata rana fito ina shan wata kwana, kawai sai na ga wani dutse. Na san dutsen da rana ina wucewa ta wurin, dan dutse ne haka kamar irin kan yashi ko wani abu haka ƙasa. Ya ce sai na ga wata akuya fara sol, kuma cikin duhu ne fa, amma farinta sai da ya haskaka wurin gaba ɗaya. Ya ce kuma kaga da wahala kaga akuya fara sol. Ya ce farinta sai da ya haske wurin gaba ki ɗaya. Ya ce to ina ganinta kuma sai na ji tana wani irin wani kuka, oh oh oh. Na ce to ya kai? Sai ce ci gaba da tafiya ne na tsorata tabbas, amma sai na ci gaba da faɗan abin da nake, ina kuma la haula wala quwwata, ina ayatul kursi, ina yi ina yi ina yi, da na juya kuma sai na ga ban ganta ba. Yace to tun daga nan malam duk ranar da zan fita sai gaba na ya faɗi ina cikin tsoro. To wannan yana faruwa kamar yadda na gaya muku dare, malamai sun yi rubutu da yawa akan harkar dare. Akwai halittun Allah masu yawa da za su baka tsoro. Ba mamaki kana cikin tafiya a mota, aljanu suna iya rikida. Kana cikin tafiya a mota a daji ƙarfe 2 ƙarfe 3, kurin sai kaga garken shanu a tsakiyar hanya, kuma wallahi ba shanu ba ne, aljanu ne. Ni akwai gada da na sani, wata gada da ake wucewa da daddare, mutanen ƙauyen suka faɗa, suka ce ƙarfe 3 wata rana, ƙarfe 3 na dare kawai suka ji ana ta gada, ana ta rawa, ana ta kiɗa, ana gada, ana rawa, ana kiɗa. Suka ji sukawar doki furtuk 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 furtuk. Wallahi malam suka zo za su wuce ta wannan wurin, sai da suka tsinke wannan gadar gaba ki ɗaya suka balle ta suka wuce. Kuma aljanu ne.
So ba mamaki idan mutum da daddare ya ji ko wani abu yana ta tsalle akan ɗakin sa, ko yana feso masa wuta, ko kuma ya rikide masa ya zama masa tsuntsu ya bi shi, ko ya zama masa kwado, ko ya zama masa wani abu, duk yana iya faruwa. Kar ku ɗauka ko sirkulle ne, in dai aljani ne yana iya yi. Amma tsakani da Allah, kai wannan bawan Allah kana da buƙatar wato ka samu lokaci na musamman na yin askar da addu'o'i, kuma aljani bai fi ƙarfinka ba, za ka iya maganin aljani, saboda Allah ya karrama ɗan adam sama da aljani. Duk wanda ya kama Qur'ani ya riƙe addu'o'i masu ƙwari da yaƙini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar, wallahi aljani insha Allah ta'ala sai dai ku fafata da shi, wallahi baka wuri. So ina baka shawara, an ka samu lokaci sai ka zo ko gadon kai ne, sai in baka addu'o'i kuma a gaya ma abin da ya kamata kai. In ba haka ba, abin zai zo ya maka tasiri kuma ya ma illa, sai ga mutum ya dawo ya zama mahaukaci, yana tsince tsincen tsinkaye, ko kuma ya samu matsala, kuma kaji yana cewa a taimaka mai da shi da iyalinsa da waye da sauransu. So yana iya faruwa, shi yasa aka ce kullum mu rinka yin addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi addu'o'i, ya karantar da mu addu'o'i. Kuma duk abin da ka gani kaga hankalinka bai kwanta ba, to kai addu'a. Ba mamaki kana tafiya a layin unguwarku sai kaga wani abu sai baka tsoro, ko kana cikin tafiya kawai baka farga ba sai ga mutum a bayanka. Ka san yana iya faruwa, kana cikin tafiya kai ka san kai kadai ne, kawai sai ka ji tako a bayan, kana juya sai ga mutum. To irin wannan sai kai addu'a. Ba abin da aljani baya rikidewa, zai iya zama kyankyaso shiga ɗakinka da sauransu. So muna fatan Allah Ubangiji ya tsare mana rayuwarmu da iyalanmu gabaki ɗaya. Allah ya sa kuma mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ɗan tsaya, bai gama ba ne shi.